Mizanin mutum. Wannan zikiri ne, ma'ana mutum ya dinga yawaita subhanallah walhamdulillah. Zikiri abu ne wanda yake da muhimmanci, dan duk mutumin da aka yi rashin sa'a a rayuwarsa ya watsi da zikiri, to ne ga Allah ba zai samu protection ba, ba zai samu tsari ba, ba kuma zai samu wato ainihin natsuwa na rayuwa ba. Domin shi da kanshi Allah ya ce natsuwa ma a rayuwa gaba ɗayanta ana samun ta ne da zikirin Allah. Allah ya ce wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Sai ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wayanda suka yi imani zuciyarsu takan samu natsuwa ne da zikirin Allah. Allah ya ce lalle ku saurara fa, zuciya da zikirin Allah take na samun natsuwa. Sannan takan warkar da zuciya, ko da zuciyarka ta lalace, to zikirin Allah yakan dawo da ita daidai. Yakan sa mutum ya guji duk abin da yake sabon Allah ne, yakan sa mutum ya nisanci alfasha. Shine faɗin Allah cikin Suratul Ankabut. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala zikrullahi akbar. Sallah tana ala alfasha, sannan ga zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wani babban yadda zai nuna maka zikiri, duk cikin ibadu babu kaman zikiri, duk cikinsu babu kaman zikiri. Yasa ita kanta zikirin ma, ita kanta sallar, sai da Allah ya ce ku tsaye da ita da zikiri. Wa aqimis salata li zikiri, haka Allah ya ce ku tsayar da sallan da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ita kanta sallan ma gaba ɗayanta zikiri ne, saboda idan ka karanta, kana karanta Fatiha da sura, duk sauran al'amuran menene? Zikiri ne. In ka yi ruku, me kake yi? Zikiri kake yi. In ka yi sujuda, me kake yi? Zikiri. Idan ka dago, zikiri. Komai zikiri ne cikin sallanka. Kaga kenan mahimmancin ta ma ya kai ga sallan gaba ɗayanta ma zikiri ne. Duk cikin ibadu ba ibadan da Allah ya ce a yi ta da yawa kamar zikiri. Shine faɗin Allah cikin Suratul Ahzab. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya ce ya ku wayanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ku ambaci Allah ambato mai yawa. Babu ibadan da Allah ya ce a yi ta da yawa ya faɗa kasira kamar zikiri. Ko sallah aka zo zaka ji Allah ya ce waqimu salata wa zakata, amma zaka ji ya ce sallu salatan kasira ba. Haka nan azumi ba a ce sumu siyaman kasira ba, ba a ce hajju hajjan kasira ba, duk ba faɗa ba. Amma kaga zikiri da Allah ya tashi ya ce wa ya ayyuhal ladzina amanu dhkurullaha dhikran kasira, saboda an san amfaninta ga rayuwanka, sai zaka ce ka ambace shi. Komai shi sa addinin, saboda ya nuna maka mahimmancin zikiri, komai sai da aka samu masa kuma ma da zikirinsa. In zaka shiga gida akwai zikirin da zaka yi, in zaka fito akwai zikirin da zaka yi, in zaka hau mota akwai zikirin da zaka yi, in zaka shiga bayan gida akwai zikiri, in zaka ci abinci akwai zikiri, in zaka sha ruwa akwai zikiri, in ka ƙoshi akwai zikiri, in zaka sa kaya akwai zikiri. Kaga kenan ma gaba ɗaya rayuwanka zikiri ne. Sai yasa aka ce cikin hadisi, aka ce manzo Allah yana ambatan Allah a kowane irin hali ya samu kansa. Yakan ambaci Allah a kowane irin hali. Zikirorin nan kuma kala-kala ne. Akwai kuma bayan wanda subhanallah walhamdulillah, wannan idan ka yi ta yakan cika mizani ne. Ka samu lokaci ka zauna ka yi ta subhanallah walhamdulillah, ba sai ka irga ba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kana yawaita yi. Na farko za ka samu kariya. Kama akwai hadisin da ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin da aka yi ma Annabi Isa wahayi cewa ya gaya ma Annabi Yahaya cewa akwai saƙon da Allah zai bayar guda biyar, ya gaya ma mutanensa ko kai ka isar, in shi ba zai isar ba, amma saƙon nashi ne. Sai Annabi Isa ya je samu Annabi Yahaya ya ce Allah ya ban saƙo guda biyar, ya ce in gaya maka ka isar. Ya ce amma idan ka kai ba za ka isar ba, ka bani ni in isar. Sai Annabi Zakariya sai ya ce a'a, bar ni in isar, saboda tunda saƙon nawa ne, kar in ki isarwa Allah ya kama ni da azaba. Shikenan sai ya amsa, Cikin saƙon sai Allah ya ce masa ka gaya ma mutanenka. Cikin guda biyar ɗin shine guda ɗaya da nake so, shine almuhim, shine su yawaita zikirin Allah. Misalin haka ga mai zikirin Allah shine misalin wanda maƙiya suke zo suna neman sa, suna nema su ga bayansa, maƙiya na nema su ga bayansa. Allah ya taimake shi sai ya shige wani guri ya buya, suka yi ta neman shi ba su gan shi ba. To haka misalin zikirin Allah yake, kariyar da zaka baka hagu da dama daga shedanu. Domin shedanu sukan samu mutum, ko sihiri ne yakan yi tasiri a gare ka a lokacin da ka gafala daga zikirin Allah, ko mugunta wani zai maka yakan yi maka daidai lokacin da ka gafala daga zikirin Allah. To wannan zikirin subhanallah alhamdulillah ba shi kadai ba ne zikiri. Akwai zikirori wanda ake yi musamman in mutum ya shiga wani hali, in mutum ya shiga cikin kunci akwai zikirin da mutum zai yi. Ko mutum ya shiga wani yanayi akwai zikirin da za ka yi. Akwai irin su la haula wala quwwata illa billah. Mutum ya dan shiga wani yanayi a rayuwa ya dinga yawaita faɗin wannan kalma, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. An fahimta? Abubuwan sai su riƙa zuwa da sauƙi. An fahimta? Da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalmar ta zikiri ta la ilaha illa anta subhanaka yakan tsame ka daga cikin duk wata musiba da ka shiga a rayuwanka. Misalin haka shine ya zo a cikin kissar Annabi Yunusa, lokacin da ya ji ina ma mutanensa wa'azi suka ki karɓan wa'azin, shi kuma sai ya fushi. Daidai lokacin an ba su wa'adin kwanaki na azaba za ta sako musu, in ba su yi imani ba azaba za ta dirkake su a garin. Shi kuma da ya zo yana musu wa'azi sai suka ƙi, sai ya gudu sai ya bar garin. A daidai lokacin da su kuma bayan guduwansa sun ga alamun ra'ayal aina azaba za ta sako, sai suka koma suka tuba. Yanzu kuma sun tuba, wanzu wa zai jagorance su kuma suka su bi Allah? Ya gudu. Shine Annabi Yunusa. Yana zuwa ya shiga cikin jirgin ruwa, aka yi ƙura'a ya fada cikin jirgin ruwa. Jirgi na tambal-tambal, aka ce to akwai wanda ya ma Allah laifi a jirgin nan. Sai aka ce to yanzu ya za a gane wanda ya ma? Aka ce ai ƙura'a, duk wanda ƙura'a ta fada kan shi to shine fa ya ma Allah laifi. Da zarar an buga ƙura'a akwai sai ta fada kan wa? Kan Annabi Yunusa. Su kuma sun san wannan mutumin kirki ne, ya za a yi ƙura'a ta a ce shine mai laifi, ƙura'a ta riƙa fadawa kan shi? Aka ce ƙura'a nan yayi kuskure, a sake maimaitawa. Aka sake maimaita, ta sake fadawa kansa. Suka ce kai, ba mu yadda ba dai har yanzu. Aka sake yin ƙura'a ta sake fadawa kansa. Da kanshi ya ce kai, ku jefa ni, ni ne mai laifi, ku jefa na kawai tun kafin jirgin ta kife da ku baki ɗaya. To kaga idan jirgi za ta yi tambal-tambal ƙarƙashin wannan sai ka je ka duba wasu malamai na kiyasi. Yanzu idan jirgin ruwa na ɗaukar mutane 200, idan aka sa mata 300 za ta yi kifewa. To idan aka shiga jirgin ruwa aka yi wannan kuskura aka sa 300, yanzu za ta yi tambal-tambal. Aka ce sai an ɗiba mutane 100 an watsa ruwan, 200 su tsira. Yanzu za a yi haka ko ba za a yi ba? Hakan ya halatta ko? A ce a ɗiba guda 100, 100, dole sai 100 sun ragu tukunna. In ba haka ba duka 300 za su mutu. Sai an ɗiba 100 an watsa ruwa. To wa zai faɗa, wa zai tsaya? Kaga akwai matsala kenan. Sai dai kila wanda ka fi ƙarfi ka tura shi shi kenan. Annabi Yunusa yana fada cikin jirgin ruwan kawai sai kifi, sai bakin kifi sai ta haɗe shi.
Tana haɗiye shi shine Allah ya faɗa a cikin suratul anbiya, ya ce wa zannun izhaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alaihi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga cikin suratu Safat ya kawo, amma bai kawo kalmar zikirin ba, amma ya kawo cikin suratu Safat take cewa wa Yunusa wa inna Yunusa laminal mursalin iz abqa ila al-fulk al-mashhum. Allah ce fasahama fa kana min al-mudahhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Allah ce falaula annahu kana min al-musabbihina. Kaga bai faɗa kalmar tasbihin ba, ba dan annabi Nuhu yana daga cikin masu zikiri ba. Kaga yana cikin kifi ne. Ina so nuna muku muhimmancin zikiri ne. Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihina, ba din yana daga cikin masu zikiri ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi bu'asun, da zai dawwama cikin kifin har sai tashin kiyama. Kaga me haka Allah ya ce ba dan ba. Allah sai ce fana baznahu fil ara'i. Dalilin wannan kalmar ta zikiri, Allah ce sai muka sa kifi ta yi amansa. Fil ara'i wa huwa mulim fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Aka dinga tsoro mishi da yaqtin, bishiya haka da wasu malamai suka ce bishiyan kankana, domin ya sha ya can ya dan ji ƙarfi a jikinsa. To kaga nan bai kawo tasbihin ba, sai ya kawo ta a cikin suratul anbiya cewa wato Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da ya faɗa kalmar shine Allah ya ce fastajabna lahu. Yana faɗin kalmar wannan zikirin da yayi, sai Allah ya ce cikin kifi ga duhun cikin kifi. Allah ya ce fastajabna lahu. Tun daga saman bakwai Allah ya ji tasbihinsa da ke cikin kifi. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa buƙatuwarsa ta wannan zikirin da yi. Fanajjainahu min al-gammi, muka tseratar da shi daga cikin wannan kunci da yake ciki. Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minina, haka muke tseratar da mu'mini in yayi zikiri. To kwatankwacin gam, kaga a nan sai muka tseratar fanajjainahu min al-ghammi, cikin kunci. To kaga ya nuna in ka shiga kunci ka yawaita la ilaha illa anta wa subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To sai duk wata kuncin sai ya warware da wannan zikirin. An fahimta? An ce Annabi Ibrahim ma da za a jefa shi a wuta, da Allah ya ce kulna ya naru kuni me bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta ki zama aminci da ki zama sanyi da aminci ga annabi Ibrahima. An ce kalmar ya faɗa da za su jefa shi wutan, sai ce la ilaha illa anta subhanaka. Ya ce kalma da ya faɗa hasbi Allah kai, ita ce kalma ta biyu da bana nake so in kawo. Daga cikin kalmomi wanda suke na zikiri akwai hasbi Allahu wa ni'mal wakil. An fahimta? Shi ma an kaɗan shiga cikin wani yanayi ka dinga yawaita hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Shi ma sai Allah ya kawo maka ɗauki da mafita. Wannan kalmar ta hasbi Allah ita ce Allah bayan Annabi Ibrahim ya faɗa, sai Allah ya ce masa, yana faɗin kalmar ana jefa shi a wutan, sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Ki zama sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai ta zama sanyi da aminci gare shi. Kaga ita ma kalmar hasbi Allahu kalma ce da take daga cikin kalmomi wanda in mutum ya fada cikin kunci ya ringa yawan faɗinta. Daga kalma na gaba shi ma yana daga cikin zikiri da ya kamata mutum ya ringa yawan shine la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ita kuma wannan kalma ya tabbata cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ya gaya ma manzon Allah wasu sun yi kidnapping ɗin ɗan uwansa, sun kama shi sun ɗaure sun tafi da shi. Annabi ya ce ka je ka yawaita kalmar la haula wala quwwata illa billah, zai dawo da izinin Allah.
Bawan Allah ne ya tafi dinga la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Shikenan washe gari sai gashi ya dawo da garke garke na dabbobi. Ya zo ya kwankwasa ƙofa, yana kwankwasa ƙofa, uban ya fito ya gan shi da garke garke, ya ce wannan ƙofa, ya ce wannan ma bonus ne, bonus ne wannan. Ya ce yana zaune, karfan da suka ɗaure shi da shi duka sai ji ya ɓaɓɓalle, bai ga wanda ya balla shi ba, ba tare da su sun sani ba, kuma ya har ya ɗebo duk awakan da suka sace, shi kuma ya yi gaba da su. Bisa faɗin wa? La haula wala quwwata illa billah. To gare ku wayanda suke fama da yankin nafas, in ka shiga hannunsu ba a fata ake ba, kai ka yawaita kalfaɗin kalmar la haula wala quwwata illa billah. In dan uwanka ne ya fada hannunsu, kai ma ka ringa yawaita faɗin la haula wala quwwata illa. Motsi kaɗan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Motsi kaɗan sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Da iko Allah sai ga duk abin da ake tsammani zai muni sai ga bai muni ba. Wannan yana daga cikin al'ahammu zikirin Allah shine mafita ga rayuwar mumuni. Duk mutumin da ya sake wasa da zikiri, an fahimta, to kaman yadda kake ganin mahaukaci na yawo tsirara ana kallon tsaraicinsa, haka wanda baya zikiri haka yake. Domin yanzu bai da fariya, bai da protection. Wannan zikiri annabi ya kasa mana shi da yawa, akwai na safiya, akwai na yammaci, wanda ma mutum zai riƙa idan ya kare kansa, musamman zikirin safe da yamma. Duk wayannan musibin da kuke gani yana damun mu, ai wani lokaci akwai wasa da zikiri, ai akwai wasa da zikiri. Musibun suna damun mu, akwai wasa da zikiri. Musamman da safe in ka tashi ka ringa yawaita ka faɗi kalmar a bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim so uku da safe, so uku da yamma. Kariya ne da Allah zai tabaka daga shedanu da kuma miyagun mutane. Bismillahi allazi.